Kyautata alaƙarku da Allah subhanahu wa ta'ala tana cikin wasu saƙonni guda 10. Saƙonni biyar abinda zai inganta alaƙarka da Allah, ya sa idan Allah kuma ya bada umarni na biyar ɗin da za su biyo baya su yi maka sauƙin ɗauka. Na farko, ana so ko wajibi ne ka fi son Allah fiye da komai, fiye da kowa. Wannan soyayyar ta Allah ta cika zuciyarka famfam, yadda za ta sa ka yadda ka amince ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah ta'ala shi kadai. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Sannan na biyu, ka girmama Allah, girmama wadda za ta kai ka ƙoli ƙolin da za ka yadda wa kabbirhu takbira. Ka girmama Allah ƙoli ƙolin girmama Allah. Duk abin da ya zo daga Allah, ka girmama saƙonsa, ka girmama manzanninsa, ka girmama dokokinsa, ka girmama labaransa, ka girmama hukunce-hukuncensa. Duk abin da aka ce na Allah ne, ya zama yana da girma a gurinka. Abu na uku, ka sa kwaɗayinka duka da ƙwalamarka da marmarinka a cikin samun rahmar Allah. Ya zama rahmar Allah ita ce abin neman ka, yarda Allah shine abin neman ka. Ba abin da kake so irin ka samu rahamar Allah, ka samu jinƙan Allah, ka samu afuwar Allah, ka samu tagomashi daga Allah ta'ala. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu, ka sanya tsoronka duka a cikin wato al'amarin da ya shafi Allah. Ya zama kana tsoron Allah, kana kiyaye dokar Allah, kana kiyaye duk abin da zai jawo maka fushin Allah ko azabar Allah, ko Allah ya ƙi ka, ko ya la'ance ka, ko ya tsine ma, ko ya kore ka, ko ya saka ka a wuta, ko ya raba ka da duk wani abu na jin daɗi. To kana kiyaye wannan. Abu na biyar, ka sanya ikhlasi. Abin duk da za ka yi, ka yi shi saboda Allah. Duk abin da za ka yi, komai kankantarsa, komai girmansa, ka yi shi saboda Allah kawai. Ya zama kana yi ne don Allah ya gani, don Allah ya yaba, don Allah ya karɓa, don Allah ya yarda da kai. Wannan abubuwan guda biyar, ganin girman Allah, da soyayyar Allah, da kwaɗayin rahamar Allah, da tsoron azabar Allah, da bautawa Allah shi kaɗai tare da ikhlasi, waɗannan abubuwan guda biyar idan suka zauna a ranka, suka mamaye zuciyarka, suka mamaye gabanka, suka mamaye bakinka, suka zauna daram daƙam a cikin ranka, to abubuwa biyar ɗin da za su biyo ba sai su yi maka sauƙi. Su kuma abubuwa biyar ɗin da za su biyo waɗannan abubuwan guda biyar shine imtisalul awamir. Da an ce a yi, ba za ka ji nauyin yi ba, sawa'un abin da aka saka a yi nan a fuska ce ta wajibi ko fuska ce ta mustahabbi. Don abin da za a saka ka yi baya fita daga ɗayan biyu: ko a ce tilas ka yi, shi ake kira wajibi, kamar sallah, ko kuma a ce an so ka yi, in kai za ka samu lada mai yawa, kamar wato a sallar wato shafi'i da wutiri, ko sallar duha, ko kuma sallar raka'atul fajri da makamantansu, waɗanda an so ka yi su, in ka yi su kana da lada, amma in baka yi ba ka tauye wa kanka lada, amma baka da alhaki. To sannan na biyu, ijtinabun nawahi, nisantuwa daga abin da aka hana. Abin da aka hana kan nan baya fita daga ɗayan biyu: ko dai a ce haramun ne, ko kuma a ce makaruhi ne. Abin da aka ce haramun ne shine wanda aka ja kunnanka, aka tsorata ka, aka hana ka yi, wanda kuma yake in ka yi ɗin ka cancanci ukubar Allah, in ya ga dama iyafe maka, kamar zina, kamar sata, kamar caca, kamar ƙwace, kamar fashi da makamantansu, shirka da makamantansu. Saboda haka sai kuma abin da wato ya shafi wato ashukuru ala ni'amillah, godiya akan ni'imomin Allah. Ni'imomin nan da Allah ya mana, tun daga ni'imar kasancewar mu mutane, da ni'imar kasancewar mu musulmi, da ni'imar kasancewar mu a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ni'imar lafiya, da ni'imar gani, da ni'imar hankali, da ni'imar ilimi, da ni'imar ƙwaƙwalwa, da ni'imar yanci, da ni'ima ga ta nan, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ba komai za ka yi masa ba, so yake ka gode masa kawai, ka ce Allah na gode. Wala tajidu aktharahum shakirin wa qalilun min ibadiyash shakur. Kaɗan ne Allah zai musu ce sun gode. To wannan godiyar ka yi ta da bakinka, ka ce wa Allah, Allah na gode. Ka tashi abin da ya baka nan ka yi aiki da shi, abin da zai jawo maka yardarsa ya kuma jawo maka soyayyarsa. Sannan kuma a zuciyarka ka ƙudire godiyar, kuma ka aiwatar da abin da ya baka ta fuskar godiya. Wannan shine cikakkiyar godiya, wacce aka yi ta da baki, aka yi ta da zuciya, kuma aka yi ta a aikace, sannan aka aiwatar da ni'imar, ko ta kuɗi ce, ko ta mulki ce, ko ta ilimi ce, ko ta hikima ce, ko ta basira, ko ta ƙarfi, ko wata dabara Allah ya baka, ka yi amfani da shi cikin abin da zai jawo maka soyayya Allah da yardarsa.
Sannan na huɗu shine jarabawa in ta zo, asabar alal masa'ib. Idan Allah ya kawo maka jarabawa, ka zo ka samu akasin abin da ka shirya ko ka tsara ko kake nufi ko ka nufata, Allah ya kawo maka jarabawa, to ka karɓi jarabawa nan hannu biyu, domin idan jarabawa Allah ta zo tana kasa mutane kashi huɗu. Na farko shine wanda jarabawa za ta sa ya fushi, saboda Allah bai bashi lafiya ba, ko bai bashi kuɗi ba, ko kuma ya tara kuɗin sun ƙare, ko ya gamu da wani hatsari, sai kaga yana fushi da Allah, yana ga dan me Allah zai masa haka, ya mutane ga sunan kowa yana cikin ni'ima, ba mai ciwo sai shi, ba mai larura sai shi, yana ta kallon masu abin da shi ba shi da shi, har ya kai shi at tasaqqut. Wanda ya fushi, Allah zai fushi da shi. Na biyu, akwai waɗanda kuma ni'ima take sa su su daure, su cije, su yi haƙuri. Haƙuri ai ɗaci, akwai ɗaci. In ka ji kalmar haƙuri, to ɗaci, daurewa akai, ana jin raɗaɗin, ana jin zogin, ana jin zafin, amma kuma imani da Allah ya sa an daure an cije. Wannan shi ake kira haƙuri. Na uku shine arrida. Wani idan jaraba ta zo masa, ya yarda, ya amince, ya karɓa, ya ma wuce haƙuri, a'a, shi ya ma yarda da cewa lalle wannan hukuncin da Allah ya a kansa shine daidai. Domin idan musifa ta sauka akan musulmi, takan jawo masa ɗayan biyu ne: ko ta zama dalilin kankare zunubansa, ko kuma ta zama dalilin ɗaukaka darajarsa. In ka ga bala'i ya same ka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata musifa da ta samu musulmi, ko da kaya itaka, sai Allah ya ɗaukaka darajarsa sakamakon haka. So da in kana da zunubi, musifa ta same ka, sai ta zama dalilin kankarar zunubin. In ko baka da zunubi, sai ta zama dalilin ɗaukaka darajarka. Haka wannan su ne ‘yan matakai uku, su ne masu yarda. Sai ko masu godiya. A'a, akwai wanda Allah zai jarabce shi ya ce ya gode, ya karye ya ce Allah na gode, ya targaɗe ya ce Allah ya na gode, ai masa rasuwa ya ce Allah na gode da wannan jaraba da kai mu, saboda yana ga hukuncin da Allah ya ai abin yarda ne da amincewa, kuma Allah ta'ala duk abin da ya daidai ne. Saboda haka yana ga tunda har ya zama mahallin da za a zartar da wani hukunci a kansa, kuma ya karɓi hukuncin hannu biyu, masha Allah wa masha Allahu qadar, qadarullah wa ma sha'a fa'al, ya yarda ya amince da wannan. To sai mataki na huɗu shine matakin sako da zunubi, shine matakin nadama. Idan mutum ya yi sabo ko ya aikata ba daidai ba, wannan dama kai ba ma'asumi ba ne daga kuskure, ba ma'asumi ba ne kai daga ganganci ko daga zunubi. Amma abin da Allah ya so, walam yusirru ala ma fa'alu wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu hum ya'lamun. Allah ta'ala ya ce muminan gaskiya su ne wanda in shaidan ya ja su suka aikata alfasha, manya-manyan zunubai, duk har muminai suna fada ciki, ba masumi ba ne mutum dan ya fada sabo. Zaka iya sabawa kaba'ira ko ka fada saga'ir. To kana yin saban sai ka tuno girman Allah, ka tuno rahamar Allah, ka tuno azabar Allah, ka tuno soyayyarka da Allah, ka tuno girman da kake wa, girmama da kake wa Allah. Wannan sai sa ka yi nadama akan wannan saban. Ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Allah ya ce wanda ya sabo ya ki tuba, waɗannan su ne suka cuci kansu, kuma Allah yana son masu tuba ma. To Allah ya sa maka waɗannan, an baka umarni na mustahabi ko na wajibi, ka tashi kayi gwargwadon ikonka, an hana ka haramun ko makaruhi ka bari, ko kuma an sa an baka ka gode, an hana ka kayi haƙuri, kayi laifi kai kayi nadama, ka cika shuruɗin taubati, ka yi sharaɗin tuba. Waɗannan abubuwan biyar sukan maka sauƙin ɗauka ne gwargwadon nauyin ƙaunar da kake wa Allah, gwargwadon nauyin girmama Allah da kake, gwargwadon sa ranka da kwaɗayinka zuwa ga samun rahamar Allah, gwargwadon tsoronka game da azabar Allah, wacce Allah ya gaya maka la yu'adhibu azabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. Ba wani mai azaba irin ta Allah, babu wani mai ɗauri irin ɗaurin Allah. Ɗauri na ƙarshe shine ɗaurin Allah, azaba ta ƙarshe tace azabar Allah, ni'ima ta ƙarshe tace ni'imar Allah.